Talatin.
الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Lafazin latif da aka ce Allahu latifun bi ibadihi yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'anarsa ta farko, latif masanin ɓoyayyen al'amurra, ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min warqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Dukkan wani ɓoyayyen al'amari da bai fito fili ba, Ubangiji ta'ala ya san shi, ɓoyuwarsa ba ta sa Allah ya jahilci shi. Shine latif, masanin ɓoyayyen al'amura. Sannan latif yana ɗaukar ma'anan mai tausasa wa bayinsa, mai tausayi da jin kai da rahama game da bayinsa. Allahu latifun bi ibadi. Ka iya cewa Allah masani ne game da ɓoyayyun al'amura da bayinsa ke zartaswa. To ta wanda ko ya san na ɓoye, zai yi ya jahilci na zahiri daga cikin ayyukansu? Ko ka ce Allahu latifun bi ibadihi, Allah mai tausayi ne ga bayinsa waɗanda suke mummune, Allah mai tausayi ne gare su, yarzuqu man yasha, dan haka yake arzar da wanda ya ga dama, wa huwa al-qawiyyul aziz, ya Allah shine al-qawiyyu, mai ƙarfi wanda ba abin da ke gagararsa, al-aziz mai rinjaye cikin al'amuransa. Man kana yuridu harsal akhirat, dukkan wanda ya kasance yana son sakamakon gidan lahira da aikinsa da maganganunsa, in yayi magana yayi ne don sakamakon lahira, in yayi aiki yayi ne don sakamakon lahira, dukkan wani aiki na alheri, wajibai da haƙoƙi da ke kansa da ya sauke, duk yayi ne don yana neman sakamakon lahira, nazidi lahu fi harsi, to za mu ƙara masa cikin sakamakon nasa, shine a ninka masa sama da abin da ya aikata. In ya zo da aiki ɗaya a bashi lada 10, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Amma wa man kana yuridu harsad dunya, wanda ko yake nufin gidan lahira da aikinsa, nu'tihi minha, to za mu dan bashi a cikin ta. Sai ce nu'tihi, bai ce ba nazid, abin da ya buƙata za a bashi, kila daidai wanda ya buƙata din, kila rabi, kila 1/3, kila a bashi ma bai amfana da shi ba har zuwa. An gane ko? To wannan na nuna mana tsadar ikhlasi, duk wanda zai yi aiki yayi shi dan Allah. Shine duk aikin da ake neman lahira da shi, ka tabbatar ka aiwatar da shi ne don Allah ya baka lada, ba don mutane su ce wani yayi ba. Ka gina masallaci don Allah, ka gina makarantar islamiyya don Allah, ka samar da rijiya mutane na shan ruwa don Allah, kana ciyar da miskinai cikin watan Ramadana ɗin nan don Allah, ka raba gero ga mabukata don Allah, ba don a ce wani yayi ba. In dai ka yi wannan, duk aikin alkhairin da zaka yi Allah zai ninninka maka dala ne da zidin lahu fi harsi. Amma wa man kana yuridu harsar duniya, in ko kai dan duniya shikenan, nautihi minha, za mu dan bashi wani abu na duniyar. Wannan fa zai bayar din ba lalle ba ne ba, watakila ne, saboda suratul Isra'i ta riga ta yi bayani. Wa man arada al-akhirata, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura wa man arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula wa ha'ula min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Ubangiji ta ce man kana yuridu al-ajila, wanda ya kasance yana son ta gaggawa yanzu yanzu duniya kenan, yayi aiki yanzu yanzu yake son sakamakon, mutane su yaba su ce masa wani, ajjalna lahu fiha, za mu ba shi din mu gaggauto masa sakamakon yanzu yanzu, amma ma na shawo abin da muka ga dama za mu ba shi, ba abin da ya nufata ba. Yayi dan ya samu yabo, a madadin a bashi yabo din sai a canja da wani abu. Yayi dan ya samu wani abu, a madadin a bashi wani abu din sai ya samu wani abu. Shi ma wannan ma na sha'u abin da muka ga dama za mu bashi, shi ma ba ga kowa ga kowa ba, liman nuridu, ga wanda muka ga dama. Wani zai nufaci duniyar kuma ba zai samu yabon ba, kuma ba da lada gobe kiyama, ya yi batan bata kankan kenan. Shi yasa ba wanda yake morewa a duniya irin mai ikhlasi, ba kuma wanda ya tabe irin mai riya ko mai shirka cikin ayyukansa. Don mai ikhlasi babu ruwansa, yana yi ne don Allah kaɗai.
Shi mai riya wani lokacin yana son a yabe shi kan abin yayi, kuma yana so a yabe shi har kan ma abin da bai ba. Yuhibbuna an yumadu bi ma lam yaf'al. Shine zaluncin sa, bai yi ba ma so yake sai an yabe shi. Shine Ibn Hazm ke cewa inda dan adam yana da hankali, inda zai dogon tunani, to da a yabe shi ya gwammace gara a kushe masa, zai fi jin daɗi. Zai so kullum ya fita gari ya ji ana kushe masa saboda in ya fita gari a yabe shi. Aka ce saboda me? Ya ce a'a, in dai kullum ya fita gari za a yabe shi kuma yana son haka, yana jin daɗi da haka, to ɗaya ne daga cikin biyu: imma abin da aka faɗa gaskiya ake aikinsa ne, yanzu da aka yabe shi ji daɗi, kaga ya rushe ladansa. Imma abin da aka ce yana yi ɗin nan na kirki, ƙarya ma ake kawai, maroƙa ne suka faɗa, suka ce dawa da kai binni ne, ya mai hannun kyauta, ko bayan ka ta fara marowaci ne, sai ya ji daɗi. Ya ce to kaga wannan ƙarshen zalunci kenan, baka yi abu kuma a yi ba maka kuma ka ji daɗi. Ya ce to amma idan an kushe ka ta kowace fuska baka faɗi ba. Idan abin da aka faɗa laifinka ne, kushewar da ake ma sai ta sa ka gane, a ashe mutane suna gani, bari in gyara. Don ɗan adam baya son a gaishe, so yake sha kwana inda ba gaishe ba. In ma ya zanto cewa abin da aka faɗa ɗin ake kushe ka da shi ƙarya ake maka, to kuma an rage maka zunubin ka kenan. To dan Allah, da a yabe ka da kushe ka, wanne shi? Sai ka jure zaka ce gara kushewa, dan kowa na son yabo. Man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsi, wa man kana yuridu harsad dunya nutihi minha, wa ma lahu fil akhirati min nasib. Allah ce a lahira ba ya da wani rabo, wanda duk yake yin aiki dan duniya dan ayaba masa, to a lahira fa ba ya da rabon komai a wajen Allah. Sai ce
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم، وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات، لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك هو الفضل الكبير.
Am lahum shuraka'u, shin suna da waɗansu abokanan tarayya ne da suka sanya ma Allah? Shara'u lahum min ad-din, irin wanda suka shar'anta musu wani abu na addini, ma lam ya'zam bihi Allah, irin abin da Allah bai izini da shi ba. Suna da wani wanda ba Allah ba da zai shar'anta musu salon sallah, salon zikiri, kalar salati, kalar hailala, kalar istighfari, wata kala daban ta tasbihi, wanda ba Allah ba, ba manzan Allah ba. Haramun ne wani wanda ba Allah ba, ba manzan Allah ba, ya yi maka bayanin wani nau'i na sallah ya ce je kai kai, sai in ya ce Allah ne ce ko manzan Allah ne ce. Haramun ne wani wanda ba Allah ba, ba manzan Allah ba, ya ce da kai ga wani nau'i na salati ko wani nau'i na zikiri ko hailala ko istighfari ko addu'a ka karɓa kai kai. Kowane ne sai ya jingina da baban Kasim ya ce manzan Allah ya ce. Da'u kulla qaulin inda qauli Muhammad, dukkan zancen da ba na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za a iya cin gyaran sa. Maganar manzan Allah ce, dan wahayi ne daga Allah. Ubangiji baya kuskure, manzan Allah kuma karalle ne daga Allah, baya kuskure cikin duk abin da ya isar na wahayi. Da haka kuskure ne wani ya shar'anta maka wani abu. Kar ka yadda wani ya ce ga wata ibada. Kaga cikin azumin nan ana rudan waɗansu mutane. Idan ka je kai tarawihi ka kammala, sai kuma a zo a ce yau nafilan mu ta yau muna da raka'a shida sallama uku, wanda duk yayi ta yana da ladan annabawa 40. Ka ji fa, raka'a shida, wanda duk yayi ta za a bashi ceton mutum 70,000 cikin dangin uba, 70,000 cikin dangin uwa, ya kai su aljanna. Raka'a shida, raka'a shida kadai. Ta yau raka'a huɗu ce sallama biyu, wata rana a ce kuma raka'a 10 sallama biyar, wata rana a ce raka'a takwas sallama huɗu. A faɗi waɗannan lada wanda ya kera hankali.
Wallahi duk wannan sallolin da kuke ji waɗansu limamai na faɗa, ƙarya suke wa Allah, ƙarya suke wa manzon Allah. Ba inda Allah ya faɗa, ba inda manzon Allah ya faɗa. Kun gane ko? Sallan tarawihin nan da ake yi raka'a 11 ko 13 ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ya koyar a aikace, ita sahabbai suka yi, ita tabi'ai suka yi, ita tabi'u tabi'ina suka yi. Amma bayan ka gama wannan kuma a baka wuta. Wannan din ka yi ta a gurguje, ka je ka bi limamin da ake kira fijo, Allahu akbar, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahu akbar. Wai bayan ya gama kuma ya baka wata extra ka je gida ka yi raka'a 8 ko 10 ko 6. To tunda ya ce maka idan ka je kai kana da ladan annabawa kaza, to ita wannan wadda kuka yi yanzu cikin jam'i da shi, ita kuma ladan annabi nawa gare ka? Ita kuma ya faɗa maka ladan mutum nawa gare ka? Kuma da ita da waccan wanda ya baka ka je gida kai kadai, wacce ta fi lada? A wurin sa fa wadda ya baka ka je gida ta fi lada, dan bai taɓa faɗa maka ladan wannan ba. Wannan a wulakance ake yin ta a gurguje. Al'ada ce an saba Ramadana ana yi, kada a ce ba mu yi ba, zo ku zo mu yi, amma ga mai romo ku je gida ku yi. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Waɗannan dukkanin su bidoyi ne, ma anzalallahu biha min sultan. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Allah ce walaula kalimatul fasli, in ba dan kalmar nan ta rarrabewa ba, cewa Allah zai jinkirta wa mutane azaba, azaba ta kwaf ɗaya irin wanda aka wa Adawa da Samudawa, ba za a yi wannan al'ummar ba, la qudiya bainahum, ba dan wannan zancen ba da an riga an zartar da hukunci tsakanin masu irin wannan barnar. Wa inna zalimina lahum azabun alim, lalle azzalimai masu shirka kenan suna da azaba mai radadi. Tara zalimina mushfiqina mimma kasabu, zaka ga azzalimai a farfajiyar kiyama mushfiqina mimma kasabu, suna jin takaicin aikin da suka yi, sun tsorata sun firgita. Wa huwa waqi'un bihim, sakamakon abin ko sai ya auka kansu, ko sun ki ko sun so. Wallazina amanu, waɗanda ko suka yi imani, fi rawdatil wa amilu salihati, suka ayyuka na gari, fi rawdatil jannati, wannan suna cikin dausayin gidan aljanna. Allah ka sa mu cikin su. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, duk abin da suke buƙata za su samu a wurin Ubangiji. Zalika huwal fadlul kabir, wannan shine falala wanda yake mai girman gaske, dacewa da gidan aljanna.